ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 40. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Qul ara'aytum shuraka'akumul ladhina tad'una min dunillah." Allah ya ce, ku bani labari ababen tarayya da kuka sa ma Allah, kuke bautarsu tare da Allah, ko kuke bautarsu koma bayan Allah. Ma za khalaqu, ma aruni ma za khalaqu min al-ardi. Allah ce, ku nuna mun abin da suka halitta a bayan ƙasa. Duka wannan ƙalubale Allah yana jefa shi wa mushrikai ne domin nuna musu rashin cancantar bautan abin da suke bauta wa koma bayan Allah. Dukkan halittu halittu ne na Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Gudanarwa duka na Allah ne, yudabbirul amra. Allah shi ke gudanar da kowane irin al'amari. Allah ya ce, am lahum shirkun fi samawat, ko kuma suna da tarayya da Allah akan wani abu a sammai? Domin ta yiwu ku ce, e, ba su da nasu da suka halitta, amma akwai abin da suka haɗu da Allah a kai. To Allah ya ce, shi ma ku nuna mun a sama ko a ƙasa. Am atainakum kitaban fahum ala bayyinatin minhu. Allah ce, ko kuma akwai wani littafi da muka ba su wadda a cikin wannan littafin suka samu dalili na bautan wani koma bayan Allah. Allah ya ce, wanne ne a ciki? Ko dai ku tabbatar da cancantar waɗannan ababa da kuke bauta musu koma bayan Allah ta nuna ababen da suka halitta kamar yadda Allah shi ya nuna abin da ya halitta, ko wani abu da suke gudanarwa koma bayan Allah kamar yadda Allah yake gudanar da nashi. Allah ya ce, to in ba su da nasu, akwai wani abu da suka yi tarayya da Allah a kai da za a ce wannan abun nasu ne su da Allah? Allah ya ce, to ku nuna mana menene wannan abu. Idan shi ma babu, Allah ya ce, to akwai wani littafi ne da aka ba su wadda a cikin littafin suka samu dalili na bauta ma waɗannan ababa da suke bauta koma bayan Allah. Allah ya ce, bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Allah ce ba alkawarin da azzalumai suke ma sashi, sashi yake ma sashi, face yaudarar juna da rudi irin na shaidan, wadda ƙarshe zai zama nadama ta har abada, wadda ba za ta amfani ma'abucinta ba. Kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin manyan darussan da Suratu Fatir take karantaswa shine tauhidi. Shine abin da in ka samu matsala a gun, to ka samu matsala akan komai. In ka samu matsala akan tauhidi, ka samu matsala akan komai. Idan ka ci tauhidi, insha Allahu za ka ci komai. Shine mafi girman hakki da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa bayi. Wa haqqul ibadi alallahi an yi ko wa haqqul lahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Saboda ka zam ibadarka, duk wani nau'i na ibada ya zam ka juyar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Kar ka yi tarayya ma Allah, za ka halaka duniya da lahira. To yau za mu tashi farkon aya ta 41. To sai Allah ya ce, 42. Eh, 41 ne. Na'am.
Ya ce inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shine ya riƙe sammai da ƙasai, Allah ya ce don kar su zirɗe, kar su rikito. Wala in zalata, Allah ya ce idan za su goce, idan za su rikito, in amsaka huma min ahadin min ba'dihi, Allah ya ce ku yi tunani, wa zai iya riƙe muku su bayan Allah? Sama rumfa ce da Allah ya tsayi da ita tsayuwan da ba gwafan da ya tokare ta. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha.
رفع السماوات بغير عمد ترونها.
Allah ya ce Allah shine ya ɗaga sama ya tsayi da ita kuma ta tsaya, ya ɗaga dukkan nau'i jinsin sammai ya tsayi da su bighairi amadin tarawnaha. Allah ya ce ba tare da wani ginshiki da kuke gani ba, bi ma'ana kama tarawna, yadda babun to kuma babun ne ba a sa ginshikin ya tokare ta ba. E khalaqa samawati bighairi amadin tarawna. Allah ya halicci sammai ba tare da ya sa wani gwafa da zai tokare ta ba. Aya ce ko ba aya ba? Aya ce babba. To Allah sai ya ce inna Allah yumsiku samawati, Allah shi yake riƙe da sammai wal arda da ƙasa an tazula, don kar su zirɗe su rikito. Wala in zalata, Allah ce idan sama za ta goce, idan ƙasa za ta goce, in amsaka kuma min ahadin min ba'dihi, Allah ya ce ku sani ba fa wanda zai iya riƙe muku su in ba Allah ba. Saboda aminci, har yau duniya ba ta yi wani abu na ko ta kwana in sama za ta rikito ya iya tarewa bayi ba. Almuhaiminu kenan. Saman ba ta baka tsoro kamar rufin ɗakinka, saboda ya amintar da kai. Ka fi tsoron rufin ɗakinka a kan sama. Eh. To kai abin da ka yi, dabaranka da wayonka da injiniyoyinka, duka dabaran kowa ya ƙare aka shirya wannan abun, amma kana fargabansa, to shi kuma nashi da ba gwafin baka fargabansa. Eh. Wa yumsiku samaa an taqa'a 'ala al-ardi illa bi izni.
يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه.
Allah shine wanda ya riƙe sama an taqa'a 'ala al-ardi don kar ta rikito akan ƙasa. Allah ya ce sai dai inda izinin Allah. Ranar alkiyama ai za ta yi ta fashewa, nan kuma shi ba ta izini ta fashe. Idza sama'un shaqqat.
السماء انشقت وأذنت لربها وحقت.
Ubangiji ya ce idan sama ta tsage ta fashe ta yi bindiga, Allah ce za ta yi da'a ne ma Allah. Allah in ya ce ta fashe dole ta fashe. To Allah shi ya riƙe. Ya ce Allah shi ne ya riƙe muku sama da ƙasa saboda kar su goce. Wala in zalata, kuma inda za su goce din, in amsaka kuma min ahadin min ba'dihi, ba mai iya riƙe muku su koma bayan Allah. Innahu kana haliman gafura. Allah mai haƙuri ne, Allah mai gafara ne. To sai Allah ya ce
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aka samu billahi jahada aimanihim. Allah ya ce kafiran Makka sun rantse da Allah iya ƙarfin rantsuwarsu. Domin dama idan matsala ta taso za a yi rantsuwa, sai a rantse da Lata ko a rantse da Uzza ko a rantse da Manata.
Idan abu ya kakare aka rasa yadda za a warware, sai a rantse da Allah. Malam, akwai abin da ya kai musulunci daɗi? Wallahi babu, wallahi babu. Kuma sai in rayuwarka ta ja ka ka fara fita daga inuwar musulunci, aiki ne, a wani kasuwanci ne, aikin ko kasuwancin ya fara nesanta ka da shari'ar musulunci, a nan ne za ka gane gwargwadon fitanka, gwargwadon shiga wahalanka. Wallahi Allah, gwargwadon nisanka da musulunci, gwargwadon wahalanka. So baka samun time kai sallan azhar, sai dai ka hada azhar da la'asar. To in ka fara shiga irin wannan lokacin, ka auna bala'in da kake shiga na damuwa, ko da kana samun kuɗi. Natsuwa sai ta tafi, kwanciyar hankali sai ya tafi, kuɗin da kake samun jin daɗin su sai ya tafi. Wa aqsamu billahi, Allah ya ce sun rantse da Allah jahada aimanihim, wadda iya ƙarshen rantsuwansu kenan. La in ja'ahum nadhirun, suka ce wallahi inda mai gargaɗi zai zo musu, inda Allah zai ta da annabi ko manzo ya turo musu da shi, la yakununna ahada min ihdal umam, suka ce wallahi da sun zama mafi shiriya akan kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Wannan alwashin da Larabawa suka yi kenan. Suka ce inda Allah su ma zai aiko musu da manzo, la yakununna ahada min ihdal umam, to da sun zama mafi biyayya, mafi da'a sama da kowace al'umma da aka taba aiko mata da manzo. Wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin.
ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون.
Allah ya ce wa in kanu la yaqulun, sun kasance suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, inda mu ma muna da littafi ko wahayi irin yadda aka ba ma al'ummomin da suka shuɗe, lakunna ibadallahi al-muklasin, da mun zan bayin Allah mafi nagarta, mafi bin Allah. Fa kafaru bi, Allah ce to gashi an aiko musu da manzon sai suka kafirci. Fa sawfa ya'lamun, Allah ce da sannu da su sani. Kasan shi Allah yana da jarrabawa. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirina wa nabluwa akbarakum.
حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce za mu yi ta jarraba ku sai mun gane mujahidan cikinku, za mu yi ta jarraba ku da jarrabawa. Allah ya ce sai mun tantance hatta labarunku. Ka zauna ka yi ta zagin mutane, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, sai Allah ya baka wannan jarrabawa. Sai a zo a ma wannan jarrabawa. Haka ne. Allah ya ce la yakununna ahada min ihdal umam, sun sha alwashi za su zama mafi shiriya akan kowace al'umma daga cikin al'ummomin da suka shuɗe. Allah ya ce falamma ja'ahum nadhirun, amma lokacin da mai gargaɗin ya zo, ma zadahum illa nufura. Allah ya ce ba abin da ya kare su da shi sai gudunsa da gudun abin da ya zo da shi suka yi. Sun ce lallai lallai inda Allah zai aiko musu da manzo, to da sai sun fi kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da suka shuɗe bin manzon, bin shari'ar Allah, ɗa'a wa Allah da wannan manzo da aka aiko musu. To Allah sai ya tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'ahum nadhirun, lokacin da mai gargaɗin ya zo, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya kare su da shi sai daɗa gudun manzon, sai daɗa gudun alƙur'ani da suka yi, sai daɗa gudun manzon. Walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi laqalu
ولو أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل
Ya ce walau anna ahlakanahum bi azabin min qablihi. Allah ya ce idan da mun halakar da su da wata azaba kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqalu, Allah ya ce da cewa da su laula, laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasula. Da su ce ya Ubangiji, yayi mu baka aiko mana da manzo ba? Laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika. Ai da ka turo mana manzo da mun bi ayoyinka sau da kafa, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu walakanta mu tozarta. Allah, ai da ka aiko. Allah ce to inda ban aiko ba da haka da su fara. Eh, ka san Allah ya san halin kowa. Shi yasa jarrabawarsa da yake yi wa bayi sai ta fito da hakikan bayi. Kasan cewa ake idan wani ya yi kuɗi sai ya canza. Ba kuɗi bai canza kowa, fito da ainihin halinsa yake. Kuɗi bai canza kowa, Malam Ibrahim, kuɗi bai canza kowa, amma yana fito da hakikan wane ga yadda yake. Idan ya yi kuɗi na walakanta mutane, to dama talauci ce bata ba shi dama ya ci mutuncin mutane ba. Eh, to yanzu tun da ya samu kuɗi, halinsan ya fito gangariya, ba wai canzuwa ya yi ba, halin ne dama bai fito ba. Yanzu ya samu daman da halin zai fito. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kuɗi ba suna canza mutum ba ne, suna fito da ainihin halinsa ne yadda yake. A to bai da ko sisi ya isa ya zagi ubanka? Haka ba zai yi, shi ma san ya zage ka za ka rama. Amma yanzu tun da ya yi kuɗi ko ya samu mulki zai iya zagin ubanka, tun da ya san akan kujerarsa ba za ka rama ba, ko ya san yana da kuɗi ba za ka rama ba. To kaga yanzu halinsa ne ya fito. Alhaji Aliyu. Eh, fito da halin mutum suke yi. Eh, idan mutum nagartacce ne, in ka ga mutum da dukiya kuma mutumin kirki, to mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne. In dai ka gan shi da dukiya kuma mutumin kirki, ka gan shi da mulki kuma mutumin kirki, to mutumin kirki ne. Domin yanzu yana da dama ya yi duk rashin arzikin da zai yi. To in ka ga ya tsaya akan tafarki, to mutumin kirki ne. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya ce ba abin da Alƙur'ani ya daɗe su da shi, ba abin da manzo ya daɗe su da shi, sai ƙara nisanta. To amma me yasa suka guji Alƙur'anin, suka guji manzon? Allah ya ce istikbaran fil ardi, girman kai a bayan ƙasa, wa makar sayyi, da munanan makirci. Lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka mishi umarni wa anzir ashiratakal aqrabin, ya fito yayi kira. To hankalinsu sai ya tashi. Tashin hankalinsu kuwa shine sun san baya ƙarya. Sun san baya ƙarya. Saboda haka abin da ya zo da shi kenan da gaske ne. To amma matsalar su, yaya za a yi a tashi aiko manzo a cikin Larabawa, a ce Muhammadu shine manzo sallallahu alaihi wasallam? Su wannan abun ya dame su. Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah, Allah, Allah gwani. Wa qalu, suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa da za a sassauko da waɗannan ayoyi na Alqur'ani ba a saukar da shi ma ɗaya daga cikin manyan mutanen da suke waɗannan alƙaryu guda biyu ba? Idan a Makka ne akwai Abu Jahal, idan a Ta'if ne akwai Urwa. Suka ce to ya za a ce za a aiko mana manzo mu Larabawa, ga manyanmu idonmu wadda su ne jagororinmu, ai da sai a aiko, in Makka ne sai a ɗauki ɗaya, idan a ma Ta'if ne sai a ɗauki wani. Suka ce ya za a ce Muhammadu shine manzo? Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce to su suke raba rahamar Allah? Allah in zai yi kaso ko mala'ika Jibril baya shawara da shi. In wane manzo ne, Kawai sai a je a rantsar da shi. In an tura mala'ika Jibril ya kai mishi wahayi, ya zama annabi. Ana cewa isar, an rantsar da shi manzo. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik? Allah ya ce su ne suke kasa rahamar Ubangiji? Allahu ya alamu a'lamu haisu yaj'ala risalata. Allah ya ce shi ya fi sanin inda zai sa manzancinsa. Jama'a, mun fahimta? To wannan shine girman ka. Wannan tabo da ya shiga zuciyarsu shi ya hana su bin manzon Allah, shi ya hana su bin manzon Allah. Shi yasa karka yadda a rayuwa haka kawai ka dinga kallon wani kana kinsa babu dalili. Karka yadda da wannan, zai mai da kai baya, zai mai da tunaninka baya. Ko ka dinga kallon aiwa ne ba dan anguwa ba ne, a'a, ko ba dan gari ba ne, ko baki ne, banda ba kauye ba mai irin wannan maganganu. Eh, abinda ake bukata hidima wa addini, hidima wa al'umma. Kaga wadda kake mishi kallon ba dan garin nan ba ne ko bako ne, duk ran da ya samu wata ni'ima ta kasaita za ka yi hasadanta. To garin hasadar kuma har sai ka je ka yi fada da mahaliccinka. Wallahi haka ne. Duk wani wadda idon ka ke mai kallon kaskantacce, to duk ran da Allah ya ɗaga shi za ka yi fada da wannan ni'iman. Jama'a, mun fahimta? Ai wancan kissa ta Suratul Baqara na waɗannan mutane da suka zo suka roƙi annabinsu ya naɗa musu kwamanda za su je su yi yaƙi fi sabilillahi. Su fa mutanen su da kansu suka je suka samu annabin, ba annabin ne ya kira su ya ce ku zo in naɗa muku kwamanda a je a yi yaƙi ba. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Wa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Kaji ko jari hujja.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله
Wallahu yu'ti mulkahu man yasha.
من يشاء والله واسع عليم.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Allah ce kai mai karatu ko sauraron karatu, baka tuna lokacin da wata tawaga na manyan mutane waɗanda suke makusanta suka je suka samu annabinsu ba? Min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, min ba'di Musa, bayan mutuwar Annabi Musa. If qalu li nabiyyin lakum, lokacin da suka ce ma annabinsu if aslana malikan nuqatil fi sabilillah, suka ce ma annabinsu ka nada mana jagora, komanda, wani shugaba, mu je mu yi yaƙi a tafarkin Allah. Kala, sai ya ce musu hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu? Yace kun tabbatar idan aka wajabta muku yaƙi ba za ku ki zuwa yaƙin ba? Qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillah. Suka ce me ke gare mu, meye dalilin da ba za mu fita mu yi yaƙi a tafarkin Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, an yaƙe mu, an fidda mu daga gidajenmu da 'ya'yanmu, an kama su bayi. Falamma kutiba alaihimul qital, to lokacin da aka wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka juya suka ƙi tafiya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan. Wallahu alimun bizzalimin. Wato ka kalli yadda ayar ta zo da saƙon. Annabinsu yana zaune lafiya kalau, su suka yi gungu suka je suka same shi, suka ce muna so Ka naɗa mana kwamanda, waɗannan abokan gaba da suka zo suka yaƙe mu, mu je mu ɗauki fansa, mu ƙwato dukiyarmu, mu ƙwato 'ya'yanmu da matanmu da suka kama a matsayin bayi. Kun ga ba annabin ne ya ce a zo a je a yaƙi ba. Sai da ya musu kashedi, ya ce kun tabbatar idan na roƙi Allah, Allah ya ce a je a yi yaƙin, ba za ku ƙi zuwa ba? Suka ce mishi to me zai hana mu je? An yaƙe mu, an fidda mu daga gidajenmu, mun zama 'yan gudun hijira, an rusa mana gidajenmu, an kwashe mana dukiyarmu, an fidda mu daga cikin 'ya'yanmu. Sun kawo dalili ko ba su kawo ba? Shikenan sai ya roƙi Allah. Allah sai ya ce to kwamanda jagoran yaƙin shine Taluta. Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya ce Taluta shine jagora. Ina kun ga dai su suka roƙa. Su kuma ce mishi suka yi shi annabin ya naɗa musu kwamanda. Shi kuma sai ya ce ni ba zan naɗa ba, bari na roƙi Allah ya naɗa. Allah sai ya naɗa. Kaga ko da shi ya naɗa da kansa ai ya cancanta, tunda su suka ba shi dama. To sai ce inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Allah ya naɗa muku Taluta shine jagoran ku. Kalu sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina. Suka ce ta yaya jagoranci da mulki zai kasance ga Ɗaluta a kanmu, mu kuma ya mulke mu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu ne muka fi hakki mu yi mulki a kansa. Kun ji dalilinsu? Walam yu'ta sa'atan min al-mal, wadda bai da kuɗi. Kun ji ko? Ai abun ai yana da asali, yana da asali tun lokacin Annabi Musa. Dalilin da yasa ba za su bi shi ba, walam yu'ta sa'atan min al-mal, suka ce bayi da kuɗi. Kaga akan wannan talaka ne, talaka ne, suna mishi kallon ba komai ba ne. Ƙarshe da yawan su haka suka tafi wuta don ba su bin ba. Ƙarshe suna tafiya ya ce musu akwai ruwa da za mu zo mu ƙetare, idan mun zo kar wani ya sha ruwan a wuce, in kuma mutum zai sha to kan fata ɗaya. Da suka je kawai suka zauna a bakin ruwan suka yi ta sha, tun da kaga ai ba su so bere ba su umarni su bi ba. To duk wadda a duniya baka son sa, duk wadda baka son sa a duniya, Malam Ibrahim, in Allah ya mai ni'ima sai kai hasadanta. Saboda ka dinga yaye makanka duk lokacin da kaga ka tsani wani ba dalili, to ka dinga roƙon Allah ya cire maka wannan abun, don za ta iya zama maka fitina, za ta iya zama maka fitina. Ka roƙi Allah ya cire maka wannan abun. To abin da ya samu Larabawa kenan. Me ya faru da Yahud? Ai Yahudawa suna da ilimi cikakke akan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A littattafansu har sifofin sahabbansa sun sani. Amma lokacin da ya zo suka ga ba a cikinsu ba ne, yaya za a yi Balarabe a ce shi ne annabinsu, shi zai jagorance su? Suka ce ba da su bi ba, kawai ba da su bi ba. Amma jama'a muna fahimta? To haka ne, ko liman aka naɗa, in dai kana da tsama da shi, to zaka ji naɗa shin ya ma zafi, kuma ko da ya cancanta. Eh, ai hasada muguwar ciwo ce, muguwar ciwo ce. To Allah ya ce istikbaran fil ardi, saboda tsaban girman kai. Utba ya taba zuwa ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ya wakilci manyan Qurayshawa da abu ya gagara, suka gagara tsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce to aje a tattauna da shi. Mafi basirarsu wajen magana da iya zare zance, Utba. Suka je suka tura shi, ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zauna. Ya ce mishi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ya ce mutanenka suna cikin damuwa da da'awarka, gida ya faffashe, wa yana tare da kai, kani bayi tare da kai, ɗana tare da kai, uba bayi tare da kai, wannan yana rigima da wannan, komai ya hargitse a Makka. Yanzu mu zauna mu ji me damuwarka. Haka ne, haka ne. Eh, idan za a iya tsare abun da buɗe ido sai a buɗe ido, idan ba zai tsaro da buɗe ido ba sai a yi ta yi. Eh, ya gama magana, ya yi bayanai, ya gama duka.
Yana gamawa, Annabi sai ya ta'awizi, sai ya sabo Suratul Fussilat. Yana zaune, Annabi na rera ta, yana rera ta, har ya zo gunda kita fa in a'radu faqad
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Allah ya ce idan mutanen Makka suka bijire, to ka gargaɗe su da abin da ya faru da Adawa da Samudawa. Sai ya ce ma Annabi, don zumuncin da ke tsakanin mu kai shiru. To ai Balarabe ne, yana jin abin da ake faɗa ai, kuma ya san baya ƙarya. Kawai sai ya tashi ya ce mishi sai an jima. Ana can majalisa ana jiransa, shi kuma yana zuwa sai ya yi gida. Abu Jahalin daga can da ya hango shi ya ce, kai, ina tsammanin mutumin nan fa ya musulunta. Suka je suka same shi a gida, suka ce mishi, ka musulunta? Ya ce musu, ban musulunta ba, amma ba zan sake magana da Muhammadu ba. Sun sani baya ƙarya. To girman kai, girman kai na wane ya kasa, na wane ya kasa. Shi kuma girman kai rawanin tsiya ne, kuma ba girman kan banza ma wallahi kamar girman kai a duniya. Eh, duk wanda kake ganin ka wuce shin nan, gobe ko jibi zai iya zuwa ya wuce ka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk wanda kake ganin ka wuce shin nan, zaka iya walakanta shi don wata dama da kake da ita, gobe ko jibi zai iya zuwa ya wuce ka. Wannan kuma ya faffaru da yawa, ya faffaru da yawa. Allah ce to istikbaran fil ardi, girman kai ne a bayan ƙasa, wa makara sayyi, da mummunan makirci. Ba irin makirci da ba su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, irin makircin da ba su yi wa addinin musulunci ba. Allah sai ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan makirci, Allah ya ce bayi sauka akan kowa sai ahalinsa wadda suka shirya shi. Wannan kuma wani abu ne tabbatacce. Duk wadda aka zauna da kai aka shirya wani sharri, wani makirci gare shi, wallahi sai ta dawo kanka, sai ta dawo kanka. E, duk wannan Ubangiji na mana wa'azi da shi ne saboda mu zam muna ɗaukan izina da darasi daga abin da ya faru da wasunmu da ake kissanta mana. Ba matakin da ba su ɗauka ba. Sun taɓa shirya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a Masjidul Haram. Zo aka sa igiya a wuyansa ko wani kyalle aka shaƙe shi. Sai da Abubakar ya zo ya bankaɗe wadda ya shaƙe. Ba abubuwan da ba a mishi. Gashi abin ya zo ya fi ƙarfinsu. Waɗannan manyan Ƙuraishawa da ake ta kai kawo a kansu a Badar, kusan duk aka kashe su. Duk a Badar aka kakkashe su, har su Utuba ɗin duka. Kusan mutum 70, jajayen wuyan Makka, mutum 70 aka kashe a ranar. Bayan kwana 3 Annabi ya ce a ɗibi gawarwakin a zuba a wannan rijiyar. Duk gawan da aka ɗauko za a jefa a rijiyar, sai Annabi ya ce, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqa? Annabi sai ce, mu abin da Allah ya mana alkawari mun ga ya tabbata, kuma abin da Allah ya muku alkawari na in kun yaƙi musulunci, kun yi faɗa da musulunci, da ku gani, yanzu kun gani? Duk gawan da aka ɗaga, Annabi sai ya mata wannan tambaya. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, ya kake ma gawa magana bayan sun mutu? Annabi ya ce, a'a, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Makirci ya koma kansu ko bai koma ba? Ya koma kansu, ya koma kansu. Lokacin da aka yi Sulhul Hudaybiya, daga cikin sharaɗin da suka sa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya musulunta daga Makka zaka dawo mana da shi, mu kuma duk wanda ya ridda ya dawo cikinmu ya zama namu. Annabi zai sa hannu. Sayyidina Ali ne yake rubutu, ya ce ma Sayyidina Ali, mun yadda. Sayyidina Umar ya ce, Aliyu, dan tsaya da Allah. Ya ce, manzo Allah, ya mu dan koma gefe mu yi magana.
Ya ce mishi, ni addinin nan namu ba gaskiya ba ne? Annabi ya ce gaskiya ne. Ya ce Makkan nan in mun ce za mu shige ta da ƙarfin tsiya, ba za ta shigo ba ne? Annabi ya ce za ta shigo. Manzon Allah, idan mutanen nan sun karkashe mu duka mun mutu, mun yi asara? Annabi ya ce duk muna aljanna. Ya ce to ya irin wannan rubutu manzon Allah kake cewa sa hannu a kai? Annabi ya ce mishi, ni manzon Allah ne, Allah kuma ba zai tozarta ni ba. Ya ce ma Aliyu a sa hannu, aka saka. Sannan in za a dawo shiga Makkan sai baɗi zai sa hannu. Umar ya ce matsala mu yi magana. Eh, to bayan an yi sulhu an gama, akan hanyar komawansu Allah ya saukar da inna fatahana laka fathan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Aka yi gagarumin bishara wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hankalin sahabbai ya tashi don sai da Allah ya saukar musu da natsuwa ta musamman. Eh, sun ga yadda ake karɓan sharuɗa. Shi kuma Allah akwai hikimar da ta sa ya ce a karɓi sharuɗa, saboda a cikin Makka akwai waɗanda suka yi imani sun gagara sulalewa su fice. Idan an ce a shiga da yaƙi, za a haɗa da su. Eh, za a haɗa da su. Bayan komawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka musulunta sai su tafi Madina. In sun je Madina sai Annabi ya ce musu, ku yi haƙuri, mun yi yarjejeniya a yarjejeniyar mu cewa duk wanda ya musulunta ba zai zo cikin mu ya zauna ba, saboda haka bai kamata mu mu warware ba. Wannan in ya zo, to duk wanda ya musulunta in ya zo, in Annabi ya mai wannan bayanin, sai suka je suka yi tunga tsakanin Makka da Madina. Su ya su kuma sai suka yi gungu, sai suka taru, sai suka addabi kafiran Makka. Na farko dai ba su tare da Annabi, balle su ce Annabi ne sa su. Saboda haka sai suka hana su sakat. Sai gashi sun zo suna roƙon Annabi don Allah ya jawo waɗannan. An warware ko ba warware ba? Eh, ba dama su kawo ƙara wajen Annabi cewa musulmai sun musu, tunda ba su tare da su, kuma sun san Annabin ne ya ce musu su koma. Su kuma sun kana fita bayan garin Makka za a cafe ka. Suka ce to don Allah waɗannan 'yan tawayen su dawo wajenka. Eh, duk abin da Allah ya shirya shine shiryayye. Shiri in ba na Allah ba ne rushashe ne. Duk abin da ka tsara, in Allah ya shiga cikin abin, to an yi nasara. Allah ya ce to da makirci mai muni. To haka makircin su, duk abin da suka shirya haka yi ta komawa kansu. Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah ya ce ba abin da suke jira in ba sunnar mutanen farko ba, ma'ana yadda Allah ya halakar da al'ummomin da suka shuɗe kafin su. An musu ni'ima na manzanci, an musu ni'ima na musulunci, duk abin da ake buƙata Allah ya musu, amma ga sunan sun doge akan kafirci. Allah ce to abin da suke jira sunnar mutanen farko. Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tahawila tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahawila. Allah ce kuma ba za ka taɓa samun canji a sunnar Allah ko kuma wani sauyi a sunnar Allah ba. Abun guda ɗaya ne, haka Allah yake ɗora shi. Saboda haka abin da ya faru da Adawa, Allah ce shi suke jira. Abin da ya faru da Samudawa, shi suke jira. Abin da ya faru da Fir'auna da jama'arsa, shi suke jira. Ba shine sai an ga azaba tukunna a ce za a yi imani ba? Sai an ga azaba a ce za a yi imani. Kuma abubuwan da ya ta faruwa da su kenan. Allah ce to ba abin da suke jira sai sunnar mutanen farko. Allah ce sunnar mutanen farko kuma ba za ta canza ba. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, Allah ya ce ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance.
Allah ce ba za su yawo a bayan ƙasa ba, su je su ga al'ummomin da suka gabace su, yaya ƙarshen al'amuransu. Ai ga su yanzu ana karanta yadda ƙarshen al'amuran manyan da ba mafi ai irin da su ne da wannan Allah ka zai Allah wani min huwa Allah ya minhu suka Allah da su ƙarfi Allah ƙarfi ya da idan ganin to Allah da ya yi su shi kuma ya fi su tsananin ƙarfi ba. Shi yasa da Allah ya tashi kashe halakar da su, sai ya turo musu iska ta guguwa. Ba ƙarshe ba kenan? Eh, suna ganin guguwar sai suka fantsama gudu gudu. Falamma ra'au idahum minha yarkudun.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Sai gudu gudu gudu.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Fama zalat tilka da'awakum hatta ja'alnakum hasidan khamidin.
تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka ji ɗuriyar azabar mu, idahum minha yarkudun. Allah ce sai suka fita da gudu. La tarkudu warji'u. Allah ya ce kar ku gudu, ku dawo. Ila ma utriftum fihi, ku dawo zuwa ga ni'imomin da muka muku, wa masakinikum, da gidajenku, la'allakum tus'alun, don a muku cikakken tambaya. Qalu ya wailana, suna cewa kaitonmu, inna kunna zalimin, mun zalunci kanmu. Fama zalat tilka da awahum, Allah ya ce wannan bata gushe ba, ita ce da'awarsu, hatta ja'alnahum hasidan kamidin. Allah ya ce har suka zama girbabbu halakakku. Iska ce, ana gudun iska, idan ta zo da ƙarfi sai ta ɗaga ƙato sama, sai ta yi sama da shi can sai ta sake shi. Idan ya faɗo sai kansa ya tsinke, sai ya faɗi abu. Samudawa tsawa aka musu, da aka yi tsawon sai da ƙwallon zuciyar ta tsinke daga gangan jikin a cikin ciki, ta faɗa cikin cikin mutum.
To shine Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, Allah ce ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance. Haka ne ko? Wa kanu ashadda minhum quwwa, su kuma waɗancan su ne mafiya ƙarfi akan waɗannan. Su waɗancan a suratul Rum cewa Allah yake wa atharul arda wa amaruha akthara mimma amaruha.
الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Allah ya ce su waɗanda suka gabatan nan kanu ashadda minhum quwwa, sun fi mutanen Makka ƙarfin jiki. Wa atharul arda, Allah ce sun tone ƙasa, an nome ta, an tono ma'adinai, duk abin da ke alaka da ƙasa Allah ce sun yi. Wa amaruha, sun ciyar da duniya gaba, akthara mimma amaruha, sama da yadda mutanenka suka ciyar da duniya gaba. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Fama kana Allahu liyazlimahum, amma Allah ba ya halakar da su ne don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusuhum yazlimun, Allah ce su suka zalunci kansu. Thumma kana aqibatal ladina asa'u as-su'a, Allah ce sai ƙarshen waɗanda suka yi zalunci ya zan mummuna. Summa kana aqibatal ladina asa'u as-su'a, Allah ce ƙarshen wanda suka yi mummunan aiki sai ya zan mummuna. Wannan kuma ka'ida ce, duk wanda ya tsaya akan mummunan aiki to ƙarshen sa mummuna yake kasance. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi, ba zai wato wa ma kana Allahu li yu'jizahu, wani abu ba zai iya gagaran Allah ba, min shay'in, ko me wannan abun, fis samawati wala fil ardi, a sammai ko a ƙasa, innahu kana aliman qadira, lalle Allah mai ilimi ne, Allah mai iko ne. To sai Allah ya ce
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Walau yu'akidu Allahu nasa bima kasabu, Allah ya ce inda Allah yana kama mutane da irin laifuffukan da suke yi, ma taraka ala zahariha min dabba, da bai bar wani mai rai a bayan ƙasa ba. Inda laifin da mutane suke yi duka Allah zai kama su da shi, Allah ya ce to da yanzu duniya ba kowa. A wani guya ce walau yu'akidullahu nasa bi zulmihim ma taraka ala zariha min dabba. Allah ce zaluncin da mutane suke a bayan ƙasa, inda Allah zai kama su tak tak suna yi a bi bayan su, Allah ce ma taraka ala zahariha min dabba, da yanzu ba kowa a duniya. Walakin yu'akkiruhum ila ajalin musamman, sai dai Allah yana jinkirta musu zuwa ga wani ajali ƙayyadadde, shine zuwa ƙarshen ajalinsu. Amma a ce abinda mutane suke yi, duk abinda suka yi a musu azabar wannan abun, Allah ya ce to da ba kowa yanzu. Da ba kowa. To amma rahama ta Allah, an jinkirta azabar sannan an ba da ƙofan tuba. An jinkirta azaban, an ba da ƙofan tuba. Allah ya ce fa'iza ja'a ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, fa inna Allah kana bi ibadihi basira, lalle Allah mai ganin abinda duk bayinsa suke aikata. Fa'iza ja'a ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, fa inna Allah, lalle Allah kana bi ibadihi Ya kasance game da al'amarin bayansa basiran, mai ganin abin da suke aikatawa. Wato Allah na nuna maka duk abin da kake yi a rayuwa, Allah yana ganin abin lokacin da kake aikata abin, kuma shine mai sakayya akan duk abin da ka aikata, mai kyau ne ko maras kyau. To jama'a, wannan shine ƙarshen Suratu Fatir. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Kuren mu Allah ya yafe mana, ya ankarar da mu shi. So insha Allah gobe za mu ɗauki Suratu Saffi. Sai mu cikita kwanakin tafsiri na da ita. Allah ya samu dace. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.